Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Buɗe ƙofar falon Haidar ya yi. Zina ce kwance tana danna wayanta. Wuyanta ya ɗan taɓa. Ta tashi firgigit ta ce, "Wayyo Haidar." Dariya ya sa matsoraciya. Juyowa ta ta gan shi, da sauri ya rungume ta. "Oh my baby, sorry na baki tsoro ko?" Turo baki ta yi ta ɗan harare shi tare da kai mai dukan wasa. Dariya ya sa ya kamo ta yana shafa bayanta. Nan ya zame ɗan kwalin da ta kafa ɗauri da shi yana shafa gashinta. Wa kike harara? Baki ta murguɗa tana dariya. Lips ɗinta ya kamo yana shafawa. A hankali ya fara kissing ɗinta. Sun lula wata duniyar. Wayar Haidar ta hau ruri. Tsaki ya yi ya ƙyale wayar. Kira ne ya kuma shigowa. Zee ta ɗan matsar da shi. "Habibi, ka ɗau wayar." Tashi tai tana girgiza ya bi ta da ido. Ta ɗauko ta kawo mai. Sunan Mami ya gani, da sauri ya ɗauka, "Hello Mami." Daga can ta ce, "Na ga ka koma side naku, wai ba za ka fita ba ne?" Mami, ai hutun sati 2 na ɗauka. Hafiz yana kula da komai. Hmm, ya yi kyau. Nan ta kashe. Zee da ta kwanta a kafaɗarsa. "Habibi, bari na shiga gun Mami." Ok. Tashi tai ta ɗauko mayafinta da wayarta ta fito. Carab Haidar ya riƙe hannunta yana murzawa. Wanda ya ji su tamkar tuffa. Saboda laushi. "I love you so much, Zita." "Love you too, my Habibi." Da ɗan gudunta ta fice, a hankali take tafiya. Ƙir ta danna ƙofar falon Mami. Haula ta zo ta buɗe mata, kanta a sunkuye ta shiga. Mami ce ta sako hannunta riƙe da kofin fura tana sha. Zee har ƙasa ta tsugunna ta gaida ta, a yatsune ta amsa. "Hakima, sai yau za ki zo gaishe ni, yau kwana 4." Murmushi kawai ta yi. Kallonta ta yi sosai ta taɓa baki, "Kuna zaune lafiya ko?" Zee ta ce, "Eh Mami." "To ya yi kyau. A kular min da ɗa." Zee ta ce, "Insha Allahu Mami." "Mami, ba abin da za a yi miki?" "Babu, idan ina buƙata zan kira ki." Tashi ta yi ta fita daga falon. A hankali ta tafi ɓangaren su. Haka dai Haidar da Zee suke murzan soyayya kamar sa ci babu. Haidar ko nan da can baya fita har hutun da ya ɗauka ya ƙare. Ranar da zai fita kuwa Zee har da su kuka na kissa. Haka Haidar ya shashance, da ƙyar suka haƙura da juna. Bayan sati 2, Zina zaune tana ba wa Haidar labarin kallon da suke a Bollywood. Nan wayarsa ta yi ƙara, ganin kiran Mami ya ɗauka. Ƙarar TV har nan Haidar, sai ka rage, kuma ka zo ina neman ka yanzu. "To Mami, gani nan." Zee ta kalle shi. "Mami ke kira?" "Eh Beauty, bari na je." Tashi yayi ya fita, murɗa falon Mami yayi. Ganin ba ta falo ya sa ya je ɗakinta. Tana zaune bakin gado ta kalle shi. "Me kuke ne har yanzu ba ku kwanta ba?" Haidar ya ce, "Mami, ba komi, kallo muke." Nan ta kalle shi. "Wato Haidar, tun da ka yi aure kullum kana maƙale da matarka, so ɗaya ma kake shigowa wajena." "Mami, ki yi haƙuri. Matarka ko ɗan aiki ba ta taɓa zuwa ta taya ni ba. Kullum tana ƙunshe a gida, ita ba ta san ya kamata ba ko?" Haidar ya ce, "A yi haƙuri, za ta fara zuwa gobe. Don ma na ga ga mai aiki nan. Kai dai ka sani. Ya dai kamata ka nuna wa matarka matsayina domin ni mahaifiyarka ce." "A yi haƙuri Mami." A hankali ya tashi ya miƙe, yana tafiya yana tunani me yasa Mami ke haka, bayan ta san kullum Zee na zuwa gaida ta. Yana komawa suka tafi bedroom don kwanciya. Ƙarfe 3 na dare, wayar Haidar ta motsa, cikin magagin bacci ya ɗaga. Mami ce daga can, "Ka tashi Haidar, asuba ta yi." "Mami, ai ba a yi kiran sallah ba." "Au sai an yi ma za ka tashi?" "To Mami." Ƙit ya kashe. Damuwa ce fal a ransa kan irin abin da Mami ke mai. Ba ma su daɗe da kwanciya ba. Ganin yadda Zee ke bacci lakadan ya sa ya ƙyale ta bai tashe ta ba, ya bari sai an kira ya tashe ta.
Washegari, wajen ƙarfe 9 Zee ta shiga gun Mami, ta ɗanɗasa kwalliyarta. Gaisawa suka yi, Zee ta shiga kicin tana taya Haula girki. Ganin ɓata lokaci ya sa ta ce Haula ta bari ta yi. Haka ta zage ta yi mata girki mai daɗi. Bayan ta gama ta kawo kan dining. Mami da ke zaune Zee ta tsugunna, "Mami, na gama." Tashi ta yi ta je gun dining ɗin ta zauna, ta buɗe flask ɗin ta ɗiba ta fara ci. Yatsuna fuska ta yi, "Ya kika bari gishiri ya yi yawa?" "Mami, ban sa gishiri ba, Maggi ne kawai." Kunun gyaɗa ta kurɓa, "To a dai gyara." A hankali Zee ta fita ɓangarenta tana mamakin Mami. Da komi za ka yi mata ba ka burge ta. Ɗakinta ta shige ta haye gado, nan ta koma bacci. Juyi kawai yake saboda bai ji daɗin faɗan da ya yi mata ba. A hankali ya fito daga ɗakinsa ya doshi nata. Ƙir ya buɗe, tana zaune ne kan stool tana gyara kanta. Rungumo ta yi ta baya ya sumbaci sumarta. Zame jiki ta yi ta fita falo, ya bi ta, zama ta kan cushion ta ɗau wayanta, ƙwacewa ya yi, ya damƙo ta, "Ni ka sake ni." "Sorry baby, raina ne ya ɓaci." Kuka ta sa, "Na faɗa maka amma baka yarda ba." "Na yarda man, please baby." Haka dai ya lallaɓa ta har ta wuce, soyayya suka zarce da shi. Washegari, da yake weekend ne, tun safe Zee ke shirin zuwa gida sai ɗoki take, saboda yau ne fitarta na farko. Kwalliya ta ci sosai, kana ganin ta kaga amarya. Haka shi ma Haidar ɗin ya yi. Fitowa suka yi saƙale da juna, suka doshi sabuwar motansa. Sai da ya buɗe mata ta shiga sannan ya ja. Mami da ta ji ƙarar fitar mota ya sa ta buɗe labule, da yake tana bene ne, ganin fitar su Haidar ya sa ta yi ƙwafa. Mom na ferar doya, Sadi na wanke-wanke. Zee ta shiga a guje ta faɗa mata tana dariya. Mom ta yi dariya, su Zina amare. Daidai lokacin Haidar ya shiga, nan suka gaisa ya aje kayan da Zee ta zo musu da shi. Ya fita, Zee da su Sadi, Fati suka baibaye ta, don sun ji daɗin ganinta. Mom sai kallon Zee take ganin yadda ta yi fresh ta ƙara kyau, fatanta ta daɗa haske, tamkar Black American. Hira suke ta yi, Mami ta ce, "Ba wani abu ko Zee?" Zee ta ce, "Babu wallahi, muna zaune lafiya." Sadiq ne ya shigo a gajiye daga makaranta. Ganin Zee ya ce, "Tab, wa ya ga amarya." Harara ta zuba mai. "Yarinya bar ganin kin yi aure." Zee ta yi dariya, "Yaro dole a ce da mijin iya baba." Haka suka yi ta hira. Sadiq ya ce, "Exam ɗinku fa ta kusa fitowa." Zee ta ce, "Kai don Allah." Addu'a ta yi ta yi Allah ya sa ta samu 9 credit. Sadiq ya ce, "Wai ba za ki yi JAMB ba ne?" Ta ce, "Zan yi mana, lokacin da za ka yi ni ma zan yi." "Mijin naki zai bar ki?" Harara ta kai mai, "To sai ka ce miji, ba sai ka ce Yaya Haidar ba, ɗan rainin wayo." Dariya ya sa, "Ato ke kika ce kina so, da ba ki ce kina so ba da ba a baki shi ba." Dariya ta sa, "Ka ji da shi." Haka suka yi ta hira cikin jin daɗi, 'yan uwa rabin jiki. Ƙarfe 6 na yamma, Haidar ya zo ɗaukar Zee. Haka ta fito suka tafi, a hanya sai hira suke. Nan ya biya ya siyo musu kifi. Suka yi gida. Shigar su gate ɗin gidan motar ƙanwar Mami na fita. Lokacin Mami ta juya za ta shiga ta tsaya. Firfitowa suka yi, Zee ta je ta tsugunna ta gaida Mami. Amsawa ta yi a daƙile ta kalli Haidar. "Ya yi maka kyau. A ce za ku fita amma ba za ku sanar min ba. Kai sai abin da wannan figigiyar matar taka ta ɗora ka a kai? Wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai Haidar. Ke kuma da kike kallo na, oya tashi ki bar min nan wajen, za mu yi magana da ɗana." A hankali ta miƙe ta tafi part ɗinta. Nan ran Haidar ya ɓaci amma ba yanda zai yi saboda uwa uwa ce. Faɗa take ta mai kansa a ƙasa. Zee kam bayan shigarta ta zauna a kan cushion ta hau tunani.
Tabbas ni Zee na yi sanyi. Ina mamakin kaina, amma abin da matar nan take ya fara isata. A ce ba ka da sakewa kai da mijinka? Tsaki ta yi ta buɗe ɗakinta ta canza kaya ta hau tunani. Fuskarsa a washe ya shiga falon. Tabbas ya san dole ran Zee ya ɓaci. Cicciɓar ta ya yi tamkar 'yar bebi ya shiga ɗaki ya aje ta akan kujera da ke cikin ɗakin. Ya kalle ta ido cikin ido, "Zee ta, ki yi haƙuri da abin da Mami ta yi, please." Murmushi ta yi, "Ba komi fa, yauwa tawan." Sumbatar ta a lips ɗinta ya yi, ya rungumo ta, "Please, ki ƙarfafa min gwiwa a komai, kin ji my wife? Zama da babba dama sai haƙuri." Murmushi ta yi ta shafi gefen fuskarsa. "Kar ka damu Habibi, I love you." Cikin farin ciki suka tashi, sai a lokacin ya tuno da kifinsu. Nan ya ɗauko suka shiga kicin, girki suka yi shafshaf a tare, suka gama suka ciyar da junansu. Haka dai rayuwa take gudana, yau watansu 2 da aure. Ba su da wata matsala a tsakaninsu, sai ta Mami, domin Zee na jure abin da take mata, wanda ya samo asali ne da yadda take son Haidar, shi isa take haƙuri. Hajara, amma kin kyauta da kika zo min hutu saboda kaɗaicin Husu na damuna. Hajara 'yar ƙanwar Mami ce. Hajara ta yi dariya. "Mami, ai dama ni ta gunki ce, boko ne ya sa ni gaba." Haule ce ta shigo da tire ɗauke da Five Alive da cup ta aje. Hajiya ta kalli Haule ta ce, "Haule, ɗauki trolley ɗin Hajara ki kai shi ɗakin baƙi." Tashi Hajara ta yi, "Yauwa Mami, bari na je na yi wanka." Ta bi bayan Haule. Dariya ta ta zauna gefen gado tana tunani. Sai da ta yi wanka ta yi sallah nan ta dawo falon ta zauna. Daidai lokacin Zina ta shigo ta sa after dress. Ta yane kanta har ƙasa ta durƙusa ta gaida Mami. Hajara ta kalle ta ta juya. "Hala Mami, wannan ce amaryar?" Mami ta ce ita ce. Taɓe baki ta yi. Ba laifi ta yi. Kicin Zina ta shige ta hau ɗora sanwa. Haule na taya ta. Wajen ƙarfe 1:30 ta gama, ta fito ta yi wa Mami sallama ta koma. Hajara da ke zabga loma ta kalli Mami. Amma fa ta iya girki. "Mami, ni fa jiran yaya nake ya dawo." Mami ta ce sai 5 za ki gan shi. Dan ma wannan figaggiyar matar tasa na kanainaye shi, ai da kullum yana nan. Hajara ta ce tab, amma ta samu sake. Ƙarfe 5 Haidar na shigowa ya faka motarsa. A gajiye ya shiga, Zee da sauri ta runguma abinta. Tana mai barka da dawowa. Wanka ya je yayi ya dawo. Zee ta zauna tana ba shi abinci suna hirarsu. Rufe mata ido yayi ya saka mata key a hannunta. Buɗewa ta yi ta ga na mota ne. "Na meye Habibi?" "Naki ne." Tsalle ta daka ta rungume shi. "Thank you so much my Haidar." "Ba komai, kin cancanci hakan ne, dear." Kiss ta manna mishi a leɓe. Burum aka shigo. "Ya Haidar, dama ka dawo?" Juyawa ya ganin Hajara tsaye tana dariya ya ce, "A'a ƙanwata, saukar yaushe?" Zama tai tana fari ko kallon Zee ba ta yi ba. "Ɗazu na sauka, zan wa Mami hutu. Ai nai ta kiran namban ka is switch off." "Ayya, kin san na canza shi, shi yasa. Na ga amaryar taka, sai dai da alama za ta yi jin kai." Kallon kallo suka yi da Zee da Haidar. Yaƙe kawai yayi. "Haba, kawai don ba ku saba ba ne." Tashi ta yi ta shige kicin sai ka ce gidanta. Lemo ta ɗauko ta dawo. "Amma ya Haidar, ɓangarenka ya yi min kyau." Hira suka yi ta yi sannan ta koma. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.